Babu abun da ke shigar da mutane aljanna kaman taqwallah wa husnul khuluq. Kamar yadda hadisi zuwa cikin Tirmizi, annabi ya ce abun da zai kai mutum aljanna cikin sauƙi shine na farko taqwallah, mutum ya zama mai takawa, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Na biyu wa husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Waɗannan ababe guda biyu su suke kai mutum aljanna cikin sauƙi. Innar rajula la yablugh bi husni khuluqihi a'la daraja fil janna wa huwa ghairu abid. Mutum yakan kai kololuwar daraja a cikin aljanna dalilin kyawawan ɗabi'u, amma ba wani mutum ne mai ƙoƙarin ibada ba, sai yayi sati bai kiyamul laili ba, amma ɗabi'unsa suna da kyau. Akwai kunya, akwai tausayi, akwai gaskiya, akwai adalci, akwai sadar da zumunci, akwai riƙon amana. Dalilin waɗannan ɗabi'u sai mutum ya je ƙololuwar aljanna, amma ya kwane na bacci. Me kai shi ga wannan aljanna? Saboda kyawawan ɗabi'u. Shi yasa duk al'ummar da aka raba ta da kyawawan ɗabi'u ta yi asara. Dukkan al'ummar da Allah ya bata kyawawan ɗabi'u to ta yi nasara a rayuwarta. Wanda yana cikin fitinar da ake ciki a yanzu. Duk wanda ya duba zamanin da iyayenmu da kakanni suka rayu, ya kalli yanzu ya san mun fi su karatu a yanzu. Amma ba mutumin da a nan kusa sai ka samu mutum 1000, babu wanda ya isa ya tsaya ya ce ya tabbatar da Allah ya fi babansa da kakansa kyawawan ɗabi'u. Ya san ya fi su karatu, amma wa isa ya ce ya fi babansa da kakansa kyawawan ɗabi'u? Ba su san wani abu na rowa ba. Shekara da muka san cutar ulsa a Najeriya? Sun rayu ba su santa ba. Ƙofar gidanku za ka zo ka ce ka ga wani dattijo ya yi ice a jeji, ya kwanta yana bacci, sai a ɗauko tuwo mara, sai a zuba miya, sai a ce kai masa. Babu wanda ya san wane ne. Ba wanda ya san wane ne. Ba a san me rowa ba. Idan ka yi wasa a ɓangaren zumunci, wanda rashin yinsa ke kai mutum wuta, in mutum ya yi wasa ya rasa mahaifiyarsa, in ba Allah ya taimake ka ba, daga ranar ka rasa kashi 70 cikin 100 'yan uwanka gaba ɗaya. Saboda babu wanda zai yake ɗora ka akan hanyar zumunci kamar ta. Ka fi ta jin wa'azi, ka fi ta sauraron wa'azi, duk aya da hadisin zumunci ka ji. Amma in ka je sai na ce an yi rasuwa gidan su wani, ka je kuwa? Gidan babarka wani an haihu, ka je kuwa? Rabanka da waje kaza fa tun yaushe. Ita take saka. Kuma in an zo kyautatawa, azumi ne, sallah ne, take saka. Ka saya wani zani, saya wani shinkafa, ko ba haka ba ne? So ran da zaka waye ran da babu ita, kai wasa daga ranar ka rasa yan uwanka da dama, sai kuma taimakon Allah. Ba wanda zai gaya maka, dama ita take gaya maka. Amma bata san hadisan zumunci ba, bata san ayoyin ba, bata taba zuwa wa'azin ta ji ba. Haka kawai ta tashi ta ji wa'azin turmi, zumunci a kafa take, shikenan abin da ta riƙe kenan. Ba ta da lafiya za a kai ta gidan zumunci. Wata ran ma ta je sai an tare keken NAPEP an maida ta gida da kyar, amma za ta je ta. Amma kai lafiyar ka kalau kaman jakin sayarwa, amma ba za ka yi zumuncin ba.